Ranka ya daɗe, barka da kasancewa tare da mu.
Barka da zuwa.
To, ranka ya daɗe, ita wannan ƙaramar hukuma ta Ɓatagarawa kusan shekara ɗaya da wani abu kenan Ubangiji Allah ya baka ragamar jagorancin ita wannan ƙaramar hukuma. Kuma daidai gwargwado daga wancan lokacin zuwa yanzu akwai wasu aikace-aikace da aka yi na al'umma wanda dama abin da kuka zo yi kenan. Za mu so mu ji kawowa yanzu waɗanne fannoni ne aka taɓo waɗanda ya kai ga al'umma, kuma waɗanne abubuwa ne suke a layi waɗanda ake sa ran zuwa nan gaba za a waiwaye su.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa daidai, zuwan mu nan shekara ɗaya kenan har da wurin wata 2 yanzu. Kuma alhamdulillah bakin gwargwado, duk da yanayi na tattalin arziki da duniya ma gaba ɗaya take ciki. Amma dai har haka burin kowace gwamnati ne ta ga ta kawo ababe na more rayuwa da kuma wanda za su taimaka ma mutane wurin gudanar da rayuwarsu a wurin ita wannan al'umma. To, bakin gwargwado zuwan mu ma mun ɗan yi 'yan ababe da dama waɗanda yanzu haka suna nan ana morarsu, wasu kuma ana ta amfani da su. Lokacin dai da mu muka shigo, babban ƙalubalen da muka fara iske al'umma ƙaramar hukumar Ɓatagarawa ciki shine tsaro. Idan ba za ku manta ba, a lokacin nan ƙaramar hukumar Ɓatagarawa sai da ta kai kullum sai an shigo ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, ko a kashe mutane, ko a sace su a tafi da su, ko a saci dabbobi, ko a fasa shagunan mutane a kwashe kayayyakin a tafi da su. Sannan kuma an yi, an yi, amma dai abin ya ci tura har ya kai dare da rana ma shigowa ake. Da rana kuma sai a je mutum na gona a ɗauke shi a aza bisa babur a tafi da shi cikin daji, sai an kai kuɗin fansa. To gaskiya zuwan mu sai muka fara mai da hankali nan wajen. Mai da hankalin da muka yi, muka fara ganin ya za mu yi sai mun nemo mutanen su da kansu su taimaka ma kansu da kansu. Saboda haka muka fara diba cikin ƙaramar hukumar, muka ɗauki mutane 'yan sa kai suka shiga aikin vigilante. Muka ɗauki mutum 230, muka kai su nan Civil Defense College, aka ba su horo na yadda za su iya sarrafa makamai da kuma yadda za su iya kare kansu ma da hannu da hannu, da kuma yadda za su iya yin intelligence gathering. Aka fara yin training wannan, muka sai musu uniform, muka sai musu kayan aiki, muka kuma ɗan sa musu ɗan kuɗi ya zama kamar ɗan ihsani haka wanda zai ɗan riƙa boosting na morale ɗinsu su yi mana aikin da muke so a dukkan faɗin ƙaramar hukumar nan. Sannan na biyu muka je wurin mai girma gwamna muka roƙe shi arziki, shi ma ya yarda mana ya ba mu approval, muka kawo sojoji a nan Barawa, wanda yanzu haka barikin suna nan. Ɗaya daga cikin dama sharaɗin da suka sanya mana shine sai mun gina masu wurin zama kuma sai mun ba su motoci. To mun gina masu wurin zama kuma suna da motoci Hilux Hilux na nan har wurin guda huɗu wanda muka gyara muka ba su. Muka kuma gyara ta Civil Defense College ita ma, wanda ita ma cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa take, kuma su ma harka aikin tsaro suke. Mu kuma da inda abin da zai taimaka mana fannin tsaron nan, nan wajen muke. Su ma muka gyara musu tasu Hilux ɗin, sabon inji da komai muka haɗa, suna nan suna aiki yanzu haka. To alhamdulillah nan ɓangaren gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin harkar tsaro ta inganta, musamman mu dai a nan ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, wanda kar ka manta ita gateway ce ta shiga Katsina. Saboda haka in an tsare Ɓatagarawa har Katsina ita kanta ta samu tsaro insha Allah, inda wajen maganar banditry ne. Sannan ayyuka ma mun bakin gwargwado mun tafi mun yi. Akwai garin Bakiyawa, a lokacin duk damuna in ta zo, in dai har an yi ruwan sama, in ka je Bakiyawa za su zama abin tausayi, domin akwai wata ƙorama na nan za ka shiga garin sai an yi kamar sai an yi maka fito ka wuce. To amma ita ma muka je muka sa aka yi gyara kwalbatinta, aka yi ma wurin ganga-ganga haka, yadda ruwan ya zo sai ya koma ta wurin ya dawo ya bi ta inda ya kamata wurin wannan kwalbatin ya shiga.
Shi ma mun yi wannan gyaran. Akwai garin wannan Inwala Jangehe. Inwala Jangehe, abin zai baka tausayi, in mutum ya mutu sai an rasa yadda za a yi da shi, domin makabartarsu ta cika, ba su da wurin da za su rufe. Sai da muka kashe wurin naira miliyan 2 da yar ɗoriya muka sai musu fili, aka yi musu makabarta. Yanzu haka suna nan suna amfana da ita. Akwai garin Kawo Babban Gida, su ma nan mun kashe kuɗi mun sai masu fili, sun yi makabarta. Akwai garin mai lalle, ba Mai Lalle ba, Yan Kwakwai a Tsanni Ward, su ma mun kashe kuɗi mun sai masu fili na sarar ƙasa. Da garin Tsanni kanshi, su ma mun kashe kuɗi mun sai masu filaye na sarar ƙasa. Akwai hanyar da ta tashi daga bakin kusa da tafkin Almo da ta tafi Yan Barza, Makatanawa, Mai Lalle, ita ma mun bi wannan hanya, mun yi zubi, mun yi slab, mun yi kwalbatai a hanyar. Akwai hanyar da ta tashi daga wannan garin nan in ka bar Ajiwa, 'Yan Raƙumma, ta tafi Kutubi, ta haɗe Ɗan Iyau, mun je mun yi mata zubi ita ma. Akwai hanyar da tashi daga Ƙayoki zuwa Karaje, ita ma mun yi mata zubi, mun gyara kwalbatai a hanya, mun yi slab. Sannan akwai Ɗan Ɗagoro, mun je mun sai filaye wurin, a makaranta ce suke nema, to babu inda za a gina ta, dole sai an sai fili. Muka je muka sai fili, dan majalisar tarayya shi kuma ya kawo makaranta aka gina a wurin. Akwai ayyuka na wuta, musamman farkon shigowar damanan nan da iska ya kakkada ma mutane falafalai a garin Jangehe, mun je mun gyara musu, mun maida musu falafalai da suka karye, mun gyara wuta. Akwai nan wancan ruwan da aka yi daga Darma Rice Mill ɗin nan har zuwa bakin da baibaya, falafalai wurin guda takwas suka karye, su ma mun je mun gyara, mun maida wayoyin da komai, suna enjoying wutar su yanzu. Akwai nan Ɓata Garawa, su ma mun zo mun musu wannan irin wannan gyaran na wuta da suka rasa, suna kuma enjoying na wutar yanzu. Banda gyare-gyaren famfuna, shi wannan ban san iyaka ba gaskiya, famfuna na tuƙa-tuƙa da na sola-sola a cikin ƙaramar hukumar nan, na san ba zan yi ƙarya ba in na ce mun gyara sama da guda 50 a faɗin ƙaramar hukumar. Na ƙarshe-ƙarshen nan shine na wani gari Unguwar Liman, da kuma cikin tashan nan ta wadda ke jikin Katarda sabuwa wadda ke akwai a nan hanyar Kano. Su ma nan mun yi wannan gyare-gyaren na ruwa. Kai da ma dai wasu ina jin da yawa wa'anda ni ba zan iya kawo su da kawo yanzu.
Batun harkar noma fa, duba da cewa al'ummar ƙaramar hukumar Ɓatagarawa kusan kashi 80 manoma ne.
To manoma su ma tun daga na noman rani ma, akwai lokacin da muka yi program nan na empowerment, muka ga su ma ya kamata mu yi empowering manoma. Mun kira wasu, mun tallafa musu da kuɗaɗe na jalli su su sai taki, kuma mun ba su kayayyakin feshi wanda za su fesa ma gonarsu. Sannan akwai empowerment da muka yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba a nan ƙaramar hukumar, sai da muka maida shi ya zama kusan kamar duk wata da sai mun yi empowerment, in banda aka zo lokacin zaɓen nan ya shigo, hankalinmu ya koma wurin neman zaɓe, kuma muka ɗan jingina wannan. Da kuma yanzu kaga sabuwar gwamnati ta shigo, sai an tsaye da abubuwa a ga ina waccan ta tsaya, ina wannan za ta tashi. To amma dai mun yi empowerment gaskiya, mutanen da muka ba tallafi daga mai 10,000, 20,000 har 50, gaskiya akwai su da dama, suna nan.
Akalla za a samu kamar mutum
A nan maka karya, kila in ce maka mun ba fiye da mutum 1,000 birin wannan tallafe-tallafen, musamman na 50,000 50,000 ɗin nan. Amma na 10,000 10,000 gaskiya ni ban iya cika maka ma ga adadin, dan ba a rasa akalla mutum 500 biyar a kowane wanda muka tallafa mawa da wannan jarin na 10,000 10,000, 20,000 20.
Ɓangaren koyar da sana'o'in hannu, ko akwai wani ƙoƙari da ita ƙaramar hukuma ta yi?
To ƙaramar hukuma tana ƙoƙari wannan, amma da haɗin gwiwa da wannan Craft Village, ba Craft Village ba, Craft Village ko Barhim, wannan makarantar To, haɗe da haɗin gwiwa da ita muna tura ɗalibai daga nan ana masu training. Sannan nan muna da tamu skill acquisition center ɗin da muke tura ana ɗan koya ma mata ɗinke-ɗinke da sauransu.
A wani fannin kuma za ka ga cewa musamman garuruwa waɗanda suke nesa da inda asibiti take, wani lokaci idan mace za ta haihu wata lalurar da ta rashin lafiya na ɗan shiga wani yanayi wasu lokuta. Ko kun jibi wannan fanni kuwa?
Kuma inda Allah ya taimake mu nan, Allah ya wadata mu da asibitoci a nan ƙaramar hukumar Ɓatagarawa. Muna da asibiti lafiyayya a nan garin Ɓatagarawa, muna da ita a Ajiwa, muna da ita a Bakiyawa, muna da ita a Tsanni. Wannan asibitocin su muka daure muke ta ingantawa mu tabbatar da basu da wata matsala, yadda koyaushe mara lafiya ya je da masu haihuwa, insha Allah suna samun kula wadda ba ta da adadi.
To, duka irin waɗannan abubuwa da aka yi, an yi su ne a wani yanayi na ita gwamnati ba wani kuɗi ke gare ta ba, amma dai duk da haka ba za a ce gwamnati ta tsaya ba. Kun duba kuka ga cewa akwai buƙata a yi waɗannan abubuwan aka yi. Yanzu shigowar ita wannan sabon gwamnati, mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya bayyana cewa za a bullo da single treasury account, wanda kuma babu shakka wannan zai amfani ƙananan hukumomi da dama, kuma za a yi ayyukan ci gaba da dama idan hakan aka aiwatar da haka. Ya kake gani wannan abun zai taimaka muku wajen ci gaba da abubuwan da kuke yi?
Ito ai shi single treasury account is long overdue ma duk gwamnatoci su yi shi. Domin hanya ce wadda za a riƙa kula da kuɗaɗen al'umma da ke shigowa cikin aljihun gwamnati bai ɗaya, kuma a riƙa sanin me ake yi da su a lokacin da ya kamata. Saboda haka na tabbata wannan single treasury account ɗin zai checkmating wasu ababe da yawa da inda wasu kuɗaɗe ke zirarewa, musamman wanda ba ta hanyar gaskiya ba. Sannan na biyu kuma, kuɗaɗen shiga na gwamnati za a tabbatar da cewa daga kowane ɓangare sun shigo wannan treasury. In ma ba su shigo ba za a gane. Maimakon kila wancan na karɓa, wancan na karɓa, ni ma ina karɓa, to za a rasa waye karɓi na can, waye bai karɓi na can wurin ba. Amma yanzu duk lokacin da ya shigo za a san wannan ya biya, wannan bai biya ba. Sannan kuma za a san a lokaci guda nawa ma jihar nan ke da shi, me za ta iya yi, wani ayyuka za ta tunkara. Wannan abun ba ƙaramin hangen nesa mai girma gwamna sabo ya yi ba, kuma na tabbatar da har ga Allah wannan an fara saƙa da farin zare kenan.
A lokacin 2023, lokacin da za a yi zaɓe, a zuwan shi nan ƙaramar hukumar Ɓatagarawa yaƙin neman zaɓen shi, al'ummar Ɓatagarawa sun nuna mai baici, saboda lokacin da muka zo akwai al'umma da dama da suka fito, musamman mata, a wannan hili inda kusa da 'yan sanda suke. An cika wurin, kuma musamman mata sun fito sosai, an nuna baici, haka ma zaɓen aka yi shi.
Haka.
Na sani cewa wannan duk ya biyo bayan irin ƙoƙarin da kuka yi wajen nuna ma al'umma muhimmancin wannan abu. To gashi Allah ya bada nasara. Ya kuke gani waɗannan matan, musamman waɗanda suka fito suka yi ɗango, ya kuke ganin cewa za su amfana da ita wannan gwamnati ta Right Honorable Aminu, Right Honorable ta shi mai girma Malam Dikko Umar Radda?
To, ni na tabbatar da matan ƙaramar hukumar Ɓatagarawa za su amfana fannoni daban-daban. Na farko dai wajen tallafa masu da jari wanda za su dogara da kansu, kamar yadda aka iske ana yi, na tabbatar da zai ci gaba, za a nan kayan. Sannan na biyu, Malam Dikko Umar Radda, ni ina tabbatar ma mutane ɗan ƙaramar hukumar Ɓatagarawa ne, amma dai shi haifaffen Raɗɗa ne, amma dai shi yanzu ɗan ƙaramar hukumar Ɓatagarawa ne, domin sanin da ne mashi gidajen shi guda biyu duk a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa suke, ɗaya a nan Ɓatagarawa locus ɗinmu, ɗaya kuma a Barhin locus. Saboda haka duk cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa ne. Akwai yaye shi Hajiya Hauwa, ita ma cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa take zanna a Barhin. Kai daga baya ma hatta mahaifiyar shi Hajiya ta dawo nan cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa. Saboda haka ni ina ganin sai dai ya ansa sunan Raɗɗa kawai saboda haifar Raɗɗa ne, amma duk ɗan ƙaramar hukumar Ɓatagarawa ne. Saboda haka na tabbatar da duk wanda zai ci moriyar gwamnatin nan kila ba zai kai ɗan ƙaramar hukumar Ɓatagarawa ba, domin koyaushe hankalin shi na nan a gida, yana da mutane masu yi mai hidima bila adadin waɗanda 'yan ƙaramar hukumar Ɓatagarawa ne.
Wanda tun kafin ya zama gwamna suna cin more arzikin shi, ballantana yanzu da ya zama gwamna.
To, gashi yanzu ita wannan sabon gwamnati ce, kuma na tabbata cewa akwai tsare-tsare da dama waɗanda za ta ɓullo da shi, waɗanda al'umma za su ci gajiyar wannan abu. A fannin ƙaramar hukuma, ko akwai wasu tanaje-tanaje da kuka yi na ganin cewa za a aiwatar da su idan wannan gwamnati ta fara bujiro da abubuwan da za a aiwatar?
Tane-tane da kai suna da yawa ƙwarai da gaske, tunda karamar hukumar nan ta yi budget, kuma in Allah ya da Malam Dikko Umar da mun san shi zai funding na wannan budget din, wanda mutane za su ci gaji abubuwan da aka tanada. Kuma budget ɗin nan kan a yi dama mu budget ɗin al'umma muka kira shi, sai da aka bi mutane aka tambayo su abubuwan da suke so a ko'ina, muka tabbatar da ya yi daidai da alƙawuran da shi ya yi ma mutane lokacin da muke yawon neman zaɓe da shi, kamar yadda su mutanen suka zo suka faɗa ga abubuwan da suke so, shi muka ɗauka ya transparent cikin budget nan, kuma Malam Dikko zai funding ɗin shi insha Allah.
To, duba da ƙarancin lokaci, akwai tambayoyi da dama waɗanda ya kamata a ce mun yi su, amma babu isasshen lokaci. Sai dai tambayar da muke so mu rufe da ita shine batun aikin ita ƙaramar hukuma na wannan Ɓatagarawa. A can baya ƙananan hukumomi suna fama da wasu matsaloli, za ka ga cewa mafi yawancin ma'aikatan ƙananan hukumomi ba kasafai suke zuwa aiki ba. Shi wasu lokuta ma ciyaman za ka ga leƙowa ke, sai in ya zo ne za a cika gidan local government ɗin kamar ana biki. Amma da ya kasance ya tafi kuma za ga gidan ƙaramar hukuma ɗin babu kowa. Amma yanzu zuwan mu wannan ƙaramar hukuma mun ga abin ya canza. Ga ma'aikata nan kowa a wajen aikin shi, kuma kai kanka ga shi ka ɗauki tsawon lokaci kana a wannan wurin, babu wani wanda ya zo ya interrupting aikin ka, balle ya kasance a hana ka aikin yi, ko kuma wurin ya zama kamar kasuwa ko gidan biki. Ya kai wajen daidaita wannan al'amari?
To ai yawanci dama za ka ga shi in ka ga mutane ba su zuwa aiki, kila babu abin yi ne. Amma idan shugaba ya ƙirƙiro abin yi ya kawo, to mutane za su zo su yi aikin ka. Kuma alhamdulillahi gaskiya Ɓatagarawa Local Government muna daga cikin ƙananan hukumomin da na san ma'aikatan mu bakin gwargwadon hali, ba zan ce duka ba, amma dai mafi yawansu suna zuwa aiki, kuma ana yin aikin, kuma muna tsayawa nan tare da su. Sai ma wani lokaci ka ga mun wuce lokacin da ya kamata a ce sun tashi aikin, muna tsaya ana aikin, domin me? An kawo abubuwan da za su sanya a yi aikin. Yau an yi wancan, gobe ka hiddo wancan, an yi jibi ka hiddo wancan, za ka ga an keeping mutane suna yin aikin duka satin gaba ɗaya.
To, da ƙarshe wanne saƙo ne kake ɗauke da shi?
Saƙo na kira ne ga al'umma su ƙara ma wannan gwamnati addu'a da goyon bayan da suke yi, domin a tabbatar da al'umma sun samu biyan buƙatunsu ta kowace fanni.
Masha Allah. Shugaban ƙaramar hukumar Ɓatagarawa kenan, Honorable Bala Garba Sani.